Hakika Amirul Mu'minina Sayyidina Ali, Allah ya masa rahama, Allah ya da shi, yana cewa lokacin da wani mutum ya ce astaghfirullah a gabansa yana zaune, sai ya ce masa, mahaifiyarka ta yi wabinka, shin ka san me ake nufi da astaghfirullah kuwa? Sai yake ce masa a'a. Yake cewa to shi istighfari suna ne wanda yake afkuwa akan abubuwa guda biyar. Duk wanda yake son istighfari ya masa amfani, to ya ƙudurce waɗannan abubuwa guda biyar a cikin zuciyarsa. Abu na farko, ya yi nadama akan abin da ya wuce a baya. Amma yanzu kaga mutum yana istighfari bai nadamar zunubin da ya aikata a baya, kawai faɗi yake da harshe ba tare da ya damu da abin da ya wuce ba. Abu na farko, dole ka yi nadama daga abin da ya faru a baya, ka yi nadama iyaka. Abu na biyu, ka ƙudurce a cikin ranka lalle lalle har abada ba za ka sake komawa kan wannan zunubin ba. Har abada ka ƙudurce a ranka ba za ka sake komawa kan wannan zunubin ba. Abu na uku, dole ne kuma ka mayar da haƙoƙin halitta wanda ka cuce su, ko a kasuwarka, ko a mu'amalarka, ko a ofis ɗinka, ko a gonarka, ko a gurin neman kuɗinka. Duk wanda ka san yana bin ka wani haƙƙi, kafin ka ce astaghfirullah, ji Sayyidina Ali ya ce sai ka mayar masa da wannan. Domin idan ba haka ba, duk istighfarin da kai a kanka akwai bibiya da za a bibiye ka a gobe ranar tashin alkiyama, saboda wannan istighfarin bai shafe haƙoƙin waɗancan mutane. Abu na huɗu, dole ne dukkan jikin da ya san ya ci haram, ya ginu da nama, komin ƙarancin naman a cikin jikinsa, to babu shakka ya zarkar da wannan bala'in kitse da ya samu a cikin jikinsa ta hanyar tuba, har ya narkar da shi ya zamanto ciwon ya fita daga jikinsa, ta yadda wannan tuba zai iya narkar da waccan kitsen, sannan ya kawo fata sabuwa ya lulluɓe naman jikinka. Amma yake cewa in dai ka shiga lahira da haƙƙin ka ci haram a cikin jikinka, to wuta ita ce tafi cancanta da kai. Sannan ya sake cewa abu na biyar shine dole ka ɗanɗana ma jikinka raɗaɗin yi ma Allah ɗa'a, tunda a baya ka ɗanɗani zaƙin saɓon Allah, don ka more ka yi saɓon Allah. Yanzu kuma dole jikinka ya ɗanɗani raɗaɗi na biyayya ga Allah domin ya maye gurbin abin da ka ji daɗi da shi akan saɓon Allah. Ya ce a wannan lokacin ne sai ka ce astaghfirullah. Amma idan baka cika waɗannan sharuɗa ba, kawai faɗa kake da baki, to istighfarin ka ba inda zai kai ka, domin waɗannan abubuwa dole sai ka samar da su, sannan astaghfirullah yake maka aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala